Ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da wata waƙa da shugaban da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya wa shugaban ƙasar Nijar, da mutane da yawa suka bayyana cewa wannan waƙa waƙar cin mutunci ce ga shugaban ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa sun yi Allah wadai da wannan waƙa, domin duk wanda ya saurari wannan waƙa sai ya fito ya tsokaci a kai, ya bayyana cewa bai kamata a ce shugaban ƙasar Nijar ya ƙyale Dauda Kahutu Rarara ba ya yi mai wannan waƙa ta cin mutunci. Kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu muddin idan kana sauraron abubuwa dangane da lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa kana jin irin yadda Dauda Kahutu Rarara yake sukar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, da wasu kalamai waɗanda mutane da yawa suke ganin cewa ba su dace ba. Da har kana bibiyar waƙoƙin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, tabbas za ka tabbatar da cewa waƙoƙin da yake yi waƙoƙi ne waɗanda ba su kamata ba ga shugabanni domin ya ci mutuncinsu. Amma kuma wasu da yawa suna ganin cewa dama Dauda Kahutu Rarara abin da yake yi kenan, kuma abin da ya saka a gaba kenan yake yi. Amma kuma waƙar da yawa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ta cin mutunci, wasu da yawa suna ganin cewa zai yi nadama a nan gaba, domin kuwa da zarar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mataki a kansa, tabbas zai yi da na sanin aikata abin da ya yi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da lamarin waƙoƙin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake na cin mutunci da shugaban ƙasar Nijar? Haka zalika kuma a yanzu haka waƙar da aka bayyana ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani. To har yanzu dai ba a ga wata waƙa sabuwa ba wadda ya yi waƙa wacce ya yabe shi. Waƙar da ya yi waƙa ɗaya ce wadda ya fito ya ci mutuncin shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani. A halin yanzu mai sauraro, muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mu, kuma Allah ya ci gaba da ba wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani dama ya ci gaba da ayyuka na gari a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta yaba ayyukan da yake yi a ƙasar Nijar ɗin. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu za ka yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin yadda yake gudanar da al'amuransa na mulki a ƙasar Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mana gaba ɗaya a ƙasashenmu. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so mai sauraro ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da halin yanzu nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana subscribing.